Jama'a, ga labaran duniyar daga nan GTR Hausa, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Jigo a jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Garus Gololo, ya yi kira ga shugaban ƙasa Tinubu da ya dakatar da ministan cikin gida Tunji Ojo, matuƙar ba ɓangaranci zai nuna a yaƙi da cin hancin da rashawar da ya faro ba. Mr. Garus na bada wannan shawara ne a daidai lokacin da shugaban Najeriya ya dakatar da ministar jin ƙai Betta Edu, wadda ta fito daga kudu maso kudu, haka kuma ya umarci a binciki tsohuwar ministar Sadiya Umar Farouq da ta fito daga arewa maso yamma. A don haka Gololo ya ce saura ya dakatar da ministan cikin gida Tunji Ojo, wanda ya fito daga yankin sa na kudu maso yamma, matuƙar da gaske yake. To sai dai kuma jigo a jam'iyyar APC a Najeriya ya yaba wa shugaba Tinubu akan yadda ya fara binciken da aka kwashe shekaru masu yawa ba a yi irinsa ba. Haka kuma ya nuna damuwa matuƙa dangane da yadda ake samun ministocin jin ƙai da irin wannan badakala ta yunƙurin azarta kansu, duk da an ba su ma'aikatar ne domin su rage wa talakawan Najeriya talaucin da ya addabe su. A ƙarshe Gololo ya yi fatan Tinubu zai zaƙulo nagartattun mutane wajen cike gurbin matuƙar zargin ya tabbata a kansu, tare da fatan zai ci gaba da nuna halin ba sani ba sabo wajen ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno na jam'iyyar PDP tare da korar ɗaukar ƙarar da jam'iyyu uku suka yi. Alƙalan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uwani Abaji sun kori ɗaukaka ƙarar jam'iyyun APC, YPP da kuma AC ne, inda suke ƙalubalantar sahihancin takardun gwamnan, wanda kuma shi ya musanta. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa kotun ta kori ƙarar ne tare da tabbatar da gwamnan saboda rashin gamsassun hujjoji daga ɓangaren masu gabatar da ƙarar, inda ƙarshe ta umarci a bawa waɗanda aka yi ƙara diyyar bata musu lokaci da aka yi. Babban bankin ƙasa CBN ya naɗa sabbin shugabannin wasu bankunan kasuwanci a Najeriya. Wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar a yau Alhamis ta ce bankunan da aka naɗa shugabanninsu sun haɗa da Polaris, Keystone da kuma Union. Sanarwar CBN ɗin ta ce an naɗa Lawal Mudaris a matsayin shugaban bankin Polaris, sai Hassan Imam wanda ya zama sabon shugaban bankin Keystone, da kuma Yetunde Ohe a matsayin shugaban bankin Union. Naɗa sabbin shugabannin na zuwa ne bayan rusa kwamitocin gudanarwar bankunan da CBN ya yi saboda karya dokokin da suka yi, ciki har da shiga ayyukan da suke barazana ga harkokin kuɗi. Jam'iyyar NNPP ta yi zargin shugabannin jam'iyyar APC a Kano na ƙoƙarin ɓata sunan kotun ƙoli akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar da ke gabanta. Jam'iyyar NNPP ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai riƙon ƙwaryar shugabancinta na ƙasa Honorable Abba Kawu Ali ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai a daren jiya Laraba. Sanarwar ta ƙara da cewa mun kula da yadda jam'iyyar APC a jihar Kano ke ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a daidai lokacin da ake jiran hukunci akan ɗaukar ƙarar da jam'iyyar ta yi da ma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a gaban kotun ƙolin. A cewar Kawu Ali, mun samu rahoton yadda shugabannin jam'iyyar APC a Kano suke raba riguna da huluna na murnar nasara a kotun ƙoli. A don haka ne uwar jam'iyyar ta NNPP ta buƙaci shugaba Tinubu da ma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, to Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su dawo da jam'iyyar kan doka da oda, duba da yadda suka wuce iyakar da za ta iya haddasa tashin tashina a arewacin Najeriya ko ma ƙasar gaba ɗaya. Jam'iyyar ta kuma ce babu shakka aikata irin wannan lamari zai iya taɓa martabar ɓangaren shari'a, duba da a duk duniya babu ƙasar da ake yin katsalandan a lamarin da yake gaban kotu. A ƙarshe sanarwar ta yi fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma Najeriya gaba ɗaya. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yankewa wani ɗan kiripto mai suna Benjamin Ika ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Mai shari'a Emeka Nwite ne na kotun ya yanke masa hukuncin bayan samun sada damfarar dala miliyan 1.600. Benjamin Ika ya amsa laifin ɗaya daga cikin laifukan da aka tuhume shi da su, sai dai yana da zaɓin biyan tarar naira miliyan 5.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ce da fara kama Ika a shekarar da ta gabata kan zargin tafiyar da wani shafin yanar gizo na kiripto, inda yake yi wa mutane alkawarin ninka musu kuɗaɗe idan suka zuba jari, abin da ya jawo suka rasa maƙudan kuɗaɗe. Benjamin ya miƙa mota ƙerar Toyota Avalon da kuma wayar iPhone ga gwamnatin tarayya. An kuma gano dala 11,000 a hannunsa, inda za a mayarwa da mutanen da ya damfara kuɗin nasu. Waɗanda ya damfara sun fito ne daga ƙasar Afirka ta Kudu, Norway, Birtaniya da kuma Barbados. Daga ƙetare kuwa, lauyoyin gwamnatin Afirka ta Kudu na gabatar da jawabi a gaban babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya a shari'ar da ake yi wa Isra'ila kan zargin cewa sojojinta sun aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Lauyoyin sun faɗawa kotun duniya da ke Hagu cewa watanni 3 na lugudan wuta da Isra'ila ta ɗauka tana yi a Gaza ya saɓa wa yarjejeniyar hana kisan ƙare dangi ta shekarar 1948. Sun kuma yi zargin cewa Isra'ila na da niyyar aikata kisan ƙare dangi akan Falisɗinawan Gaza, wanda ta raina a matakin ƙoli na ƙasa, sai dai Isra'ila ta yi watsi da batun, inda ta ce ba shi da tushe. A ranar Juma'a ne lauyoyinta za su fara mayar da martani. Afirka ta Kudu dai na kira da a dakatar da kai farmakin sojin na Isra'ila cikin gaggawa. China ta gargaɗi Taiwan kan zaɓar ɗan takarar da zai gurgunta alaƙar ƙasashen biyu. China ta fitar da kakkausar sanarwar ne kan Taiwan kwanaki 2 gabanin zaɓen shugaban ƙasa a can, inda ta ce idan wanda ke sahun gaba ya nasara, hakan babbar barazana ce ga alaƙa tsakaninta da Beijing. Ofishin harkokin China a Taiwan ya ce yana fatan yawancin 'yan Taiwan za su gane abin da ta jima tana nuna musu na cewar kar su zaɓi jam'iyyar Democratic Progress, wanda ɗan takararta William Lai Kolai ya kasance babban mai sukar gwamnatin China. Shi kuwa babban ɗan adawa Hu Yin ya sha gargaɗin 'yan ƙasar kansu zaɓi Mr. Lai, wanda babbar barazana ce ga alaƙarsu da China da ke kallon Taiwan a matsayin wani ɓangare na ƙasar ta. Labaran duniyar kenan daga nan GTR Hausa. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.